Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa mawala, amma ba'd. A cikin daqa'iq zahabiyya, 'yan mintunan da muke gabatarwa na nasihohi na 'yan mintuna, a yau za mu tunatar da juna akan falalar miƙewa ƙiyamun Ramadan kenan, miƙewa akan dare ko darare na Ramadan wajen ibada ga Allah subhanahu wata'ala. An karɓo daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallama ya kasance yuraggibu fi qiyami Ramadan, ya kasance yana kwadaitar da sabansa wajen miƙewa wajen ibada a darare na Ramadan, min ghairi ay ya'murahum bi azimatin, ba tare da ya umarce su da cewa dole ba ne. Mana ba na kwadaitarwa ne. Sallar tarawih ba dole bace, sallar da Ramadan ba dole ba ne, amma yana kwadaitar da su falalar da za a samu. To haka ake so duk aiki da ba na falala ba na dole ba, kwadaitar da mutane ake. An gane? Da aikin da ba na dole ba, kwadaitar da mutane. Ka kwadaitar da mutane yin sallar walaha, yin azumi alamas da Litinin, yin kaza, yin kaza, ababe na me, na kyautatawa, na sake samun ƙarin falala da lada da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a hadisi kudusi, Allah yana cewa bawa na ba zai gushe yana kusanta ta da nafila ba, na falfali ba, har sai na so shi. Saboda haka hanya ta san Allah shine mai aiki da na falfali. Yace sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa domin kwadaitarwa, man qama ramadana, duk wanda ya miƙe wajen ibada a Ramadanan, a watan Ramadan, imanin wa ihtisaban, domin imani da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Duk wanda ya miƙe a daren Ramadan yana mai imani da Allah ya wajabta shi da neman lada, to Allah zai gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana kai Abu Hurairah, fatuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya mutu. Wal amru ala zalika, al'amarin yana ga me? Kwadaitarwa, kwadaitarwa ba tilastawa ba. An gane? Ba tare da azima ba, tare da a wannan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya akan me? Sabai ba sa tarawih a haɗe, kowa dai yana nasa, amma shi yayi da su kwana 3 a jere, ya daina yi domin kada Allah ya wajabta, kuma in ya wajabta ba iya zami ba. Sai ya ce thumma kana al'amru ala dhalika fi khilafati Abi Bakr radiyallahu anhu. Sannan a lokacin khilafa ta Abubakar radiyallahu anhu haka al'amarin ya gudana, ya ci gaba da gudana. Cewa me? Cewa a ci gaba da yin tarawih, kowa ya nasa. Sai ka zo masallaci ka tarar mutane suna yi, wannan na yi bayan isha, wannan na yi, wannan na ga Mujahid sai na bi shi, wancan kuma wane da wane sai ya bi wane. A masallaci sai ka tarar da jami'i uku ko huɗu ko sama da haka ko ƙasa da haka. Ya ce mana, ya ce wasadrin min khilafati Umar radiyallahu anhu, da wani yanki na khilafa ta Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙarshen khilafa fa Umar radiyallahu ta'ala anhu da ya gansa ya ce a wannan aibe, ya ce Ubai ina, Ubai ina wane, ya ce zo ka dinga jan su sallah. Sai ya haɗa su akan limami ɗaya, sai ake yin tarawih bayan sallar isha. Wani ya ce malam bid'a ce, ya za ka ce bid'a? Annabi ya yi sallah da mutane ranar farko da ya yi sallah, bayan sallar isha da azumi mutane an ɗan tarwatse, sai miƙe zai sallah. Sabai suka gani ta labule ya miƙe yana sallah, sai suka bi shi aka yi sallah nan. Washe gari wasu suka ɗan ji labari, su ma suka ce tsaya mu ɗan zauna koyo ma za a yi.
Sai suka an da sallah, sai suka bi. Kwana na uku sai masallaci ya cika ta ko'ina har waje. Annabi yana gani ya ce, ya ku jama'a, ya ce na haƙi na fito ne muku na yi sallah tare da ku ne, domin ina tsoron kada Allah ya ga mun yi sallar nan, sallar ta burge Allah, sai Allah ya wajabta muku kuma ba za ku iya ba. Da haka yake fitowa. Kuma hadisai kamar yadda za mu ji a hadisan nan da muke kawa, gashi ya yi bayanin falalar sallolin, to kuma ya za ka zo ka ce bida'a ne? Hadisan da suka zo na bayanin falala abu maulidi na hadisin da ya zo na falalarsa, dan an ce bida'a ne kuma sai ka ce ai sallar tarawih ma bida'a ce, ai na ya zama bida'a, kai ne bida'a. Haka nan ɗaya hadisin na Amu dan Mura al-Juhani radiyallahu anhu ya ce ja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulun min qada'a, wani mutum ya zo ja Annabi sallallahu alaihi wasallam daga qada'a ko quda'a, fa qala ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita, ba labari, in shahidu Allah ila illallah, na shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na shaida ce hakika nan Muhammad Manzon Allah ne, wa sallaitu, na yi sallah, as-salawat al-khams, kuma ba salloli guda biyar, wa sumtu shahra, na yi azumin watan Ramadana, ya ce wa qumtu Ramadana, ka kula, ya ce wa sumtu shahra ko na yi azumin watan Ramadana, ya ce wa qumtu Ramadan, na miƙe a daren Ramadan ina bauta ga Allah subhanahu wataala, ya ce wa ataitu zaka, na ba da zaka, menene sakamako na? Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata ala hada, duk wanda ya mutu akan wannan aikin da ka faɗa ya aikata, kana minas siddiqina wa shuhada, zai kasance cikin siddiqai da shahidai. Ya kaga falala? Ba falala ta girmama. Saboda haka ka riƙe waɗannan falala. Miƙewa a daren Ramadan abu ne mai falala da fa'ida, kamar yadda za mu sake jin wasu falaloli a darasi na gaban insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya taimana. Wallahu alam. Na'am.